Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa da kowa barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana nan cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu zan ɗan yi wani bayani a taƙaice akan wannan, ko da yake oga zan ce, oga Bitcoin. Kamar yanda kusan ake ta faman magana akan shi, duk wani group da zaka shiga zaka ga kusan shine dai ake faman magana. Gaba ɗaya ya bi ya riƙe komai, shi bai yi saman ba, shi bai yi ƙasan ba. Ban manta ba, a bidiyo na na baya da na yi akan BTC, kusan mun yi magana akan muna expecting ɗin BTC ya kawo mana wannan support ɗin, wannan support ɗin. Kusan in ka ga BTC dai ya riga ya yi wani abu ko ya fara tafiyan shi sama, to sai ya zo wannan level ɗin, 29, 30, 29, 30, 29, nan BTC yake ƙoƙarin ya kai. So idan muka duba a analysis ɗinmu, za mu ga da kwai waɗanda suke maganan cewa fundamental shi ke juya kasuwa. So mafi yawancin wasu lokuta za ka ga a daidai inda kasuwar ta yi reverse, in dai za ka yi analysis da kyau, ka iya analysis ɗin, za ka ga a daidai inda kasuwa yake tashi, za ka ga yana support ne ko kuma yana resistance, bi ma'ana demand and supply. Waɗanda suke trading na cryptocurrency za ka ga suna trading ɗin yawanci demand and supply ne. Da kwai kuma some strategies da wasu suke amfani da shi, kowa da irin strategies ɗin da yake amfani da shi. Masu trading ɗin fundamental za ka ga whales ne, kusan kana ganin an ce an fara magana kan wani coin ko kuma wani za ka je ka kai shi, za ka ga kusan dalilin da ya sa aka coin ɗin ya fara tashi ya zama support yana resistance ne a wannan area, support a wannan area. In aka duba back history, za mu ga muna da support a nan har guda biyu, one, two. BTC lokacin da ya fara faɗuwa a wannan wuraren, lokacin da ya fara faɗuwa, gashi nan za a ga ya zo 20, ya zo 30 ne, $30,000, amma bai kai support ɗin shi ba, wannan support ɗin. Haka BTC ya tafi ya dawo, ya ƙara tafiya ya dawo, ya tafi ya dawo, ya ƙara tafiya. Wasu za su ga kaman BTC fa zai tafi sama ne in aka ga ya fara movement ɗin nan. In aka duba nan, za a ga is a reversal candle, amma reversal candle baya aiki. Da kwai inda reversal candle baya aiki. Masu trading, masu karatun candlestick, akwai inda reversal candle baya aiki kwata-kwata. Gashi za ka ga reversal candle ne, maimakon kasuwar ta juya, sai ka ga ta ci gaba da tafiyanta sama. Wannan kenan. To sai yayi sama ya dawo ƙasa, yayi sama, kai ƙarshe ma BTC nan ya fara tafiya biyu, wasu sun zo suna ta siyan BTC. BTC ya fara saukowa, ya fara saukowa, ya dawo, sai da ya zo yayi respecting ɗin wannan support ɗin nan na nan kafin Ya dawo ya tafi sama, ya ƙara dawowa ya yi respecting ɗin wannan second confirmation ɗin tukunna kafin ya bindiga ya fara tafiya sama. A nan wuraren an shiga dip sosai, ya kawo nan mutane suna tunanin an fita daga dip. Lokacin da BTC ya fara ɗagawa a nan, za a ce buy the dip BTC, sai ka siya kaya sai ya yo ƙasa. Lokacin da ya ƙara komawa ya fara ɗagawa, ya ce buy the dip, ka siya sai ya dawo ƙasa. Ƙarshen nan, ƙarshe nan ɗin nan, a nan wuraren da zan mayar da shi small time frame, za a ga ai yayi breaking ɗin trend line ɗinmu nan ke wannan kenan. Za a ce ai yayi breaking ɗin wannan. Za a ce ai yayi breaking ɗin trend line. Wannan mun samu first touch, second touch, ga third touch, yayi breaking, zai fara tafiya sama. To da BTC ya tashi sai ya dawo, sai da ya zo ya respecting ɗin wannan level ɗin nan, support area ɗin nan. To BTC a yanda yake yanzu haka, misali za mu ce za mu yi amfani da za mu yi analysis akan, kada in ce ɗan update za mu ɗan yi dai a taƙaice kawai. Sai mu ce za mu ja mai trend line. Idan muka ce za mu ja trend line daga saman nan, muka ce mun ja shi zuwa nan, to za mu ce za mu ga yayi breaking. Misali, market ɗin ya fara tafiya ƙasa, market ɗin ga inda muke expecting ɗin ya kawo wannan $29,000 30 30 $29,000. Sai market ɗin, sai mutane suke ta tunanin ai market ɗin nan yanzu haka ya fara tafiya ne, ya fara tafiya sama, ya fara tafiya sama. A haka ai yayi breaking ɗin trend line ɗinmu, zai tafi sama. Mun samu dama muna da first touch, second touch a sama, third touch, mun samu fourth, sai fifth, sai muka samu breaking. Sai muka ce to za mu ɗauko, za mu sa support a daidai wannan area. Za mu sa support a daidai wannan area, support. Wani abu da mutane ba sa ganewa shine, muddin aka ce kasuwa ta riga ta ɓalla wani wuri ko kuma to da kwai inda take harin ta kai. Wasu sai su yi tunanin kamar in ta ɓalla wannan wuraren ta dai ta kawai za ta fara tafiya can sama, za ta fara tafiya, za ta fara tafiya sama kawai. Kamar yadda na yi muku bayani na ce abin da ya faru a nan wannan wurin zai zo ya faru a wannan wurin. Abin da ya zo ya faru a wannan wurin lokacin da kasuwa ta dinga down, ta dinga down, ta dinga down, ta zo ta fara ɗagawa, ana tunanin kamar za ta tashi. Ƙarshe sai fa da ta zo ta yi respecting ɗin nan, to abin da zai zo ya faru a wannan wurin kenan. Idan muka ce za mu ɗauko, za mu yi amfani da trend line, za mu zo mu ɗauki daga wannan low ɗin nan mu haɗa shi da wannan na biyu.
Network issue. Sai mu ce bari mu ajiye shi dai a nan, sai mu ɗan janyo shi baya. To, kamar yadda muke ganin muka ja wannan trend line ɗin namu, waɗanda suke technical analysis na san za su fahimci abin da na ja a nan wuraren. Nan wuraren muna da touch, a nan muna da first touch, a nan muna da second touch, mun samu third touch. Duk market ɗin idan ya zo bai iya fasa wannan wuraren. Da nan ya zo ya kasa fasawa, to da nan ya zo sai ya fasa wannan wurin, sai ya koma ya je ya retest, sai ya sake dawowa. To yanzu inda muke expecting ɗin shi ya komo nan ya zo ya retest, sannan mu fara neman shi a gangare har ya zo nan wuraren ya zo ya retest. Za mu ce bari mu yi play ɗin shi. Idan muka duba shi, BTC sai da ya koma, sai da ya dawo ya kawo 40, 45, $46,000, 45, $46,000, $45,000 I mean. Haka wasu suna ganin BTC zai tashi ko ya fara tashi, ai wasu ba su san za a ƙara shiga wani dip ɗin ba ne ba. In dai kasuwa aka ga ta yi balance, to BTC ya riga ya kawo 29, 29, 30, 29. Wani cewa ya yi idan har BTC ya kai 20, $42,000 kawai kasuwar za ta wannan, za ta yi rising, ta miƙe ta tafi. Yanzu bai san, ba a san da kwai inda take hari dama ba. Shi ya riga ya kawo, ya yi respecting ɗin wurin. To kasuwar daga nan za ta ci gaba da tafiya saman ne ko ƙasa za ta yi? Sai mu gani. To ga inda BTC yanzu yake, ya riga ya je ya yi respecting ɗin wannan trend line ɗin namu da muka ja, ya yi creating resistance. Za mu iya yanzu gashi nan ya fara dawowa ƙasa, BTC ya fara dawowa ƙasa. Bari mu yi zooming ɗin shi yanda za a gani da kyau. BTC ya fara juyowa. To ni dai shawaran da nake ba mutane is not financial advice. Ban ce ka siya kaya ba ko kuma kar ka siya, amma ni shawara ta shine BTC mutum ya yi haƙuri ya kawo wannan 29.30 ɗin. Amma ba wai na ce kar ka siya kaya ba ne ba, kuma ban ce ka siya ba, ban ce kuma kar ka siya ba. Amma support ɗin BTC nan yake hari, 29.30 ɗin nan. Wannan a taƙaice kenan analysis ɗin BTC. Da haka market ɗin zai zo ya ta faman zigzag har sai ya zo wannan wuraren. Ina mai kowa fatan alkhairi. Allah ya nuna lokacin da za a fita daga cikin wannan dip ɗin.